Ce magana ta gaskiya baya ta ƙwace duniya, mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce fai ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna.
Shawaran da nake bayarwa, kar mutane su saki nasu yanzu, su ci gaba da tara shi wanda ake ba su duk sati, saboda nan ba da jimawa ba, kuma ba ma tunanin ma zai kai ƙarshen shekarar nan. Idan kuma ya kai, to farko farkon shekarar nan muna sa rai Remitano zai yi daraja ba ta wasa ba. Dalili kuwa, akwai abubuwan da ake dubawa a crypto ake gane wannan crypto din zai yi tsada ko kuma ba zai yi ba. Akwai hanyoyi guda biyu: akwai hanyar da ake ta technical analysis, akwai kuma fundamental analysis. To shi technical analysis dole sai coins ya shiga kasuwa. Bayan ma ya shiga kasuwan, sai ya ɗauki wata 1 zuwa wata 3 ana kasuwanci da shi ake iya wannan analysis din.
Gane.
Shi kuma fundamental analysis ana yin shi ne tun ma kafin coins ya shiga kasuwa da kuma bayan ya shiga kasuwa.
Harshashe ne?
Eh, fundamental analysis ana duba, so shi wannan coins din yanzu gashi bai shiga kasuwa ba, meye aka tanadar mai yanzu wanda in ya shiga kasuwa zai ba shi daraja? Sannan kuma zuwa gaba bayan ya shiga kasuwa, me aka tanadar mai shi ma da zai ƙara ba shi daraja? So na farko, Remitano ana duba wani abu na farko, total supply.
Yawan shi.
Total supply na coins din gaba ɗaya da yake a duniya wanda aka ƙirƙira.
abin da aka
So wannan total supply yana da karanci sosai. Babban abin da zai ba Remitano, ko kuma in ce yana daga cikin manyan abin da za su ba Remitano daraja, shine total supply. Saboda in muka duba shauran coins a yanzu haka, circulating supply na Ethereum miliyan 100 ne da 22 da wani abu, amma duk Ethereum guda ɗaya last year sai da kowane guda ɗaya ya doshi kusan miliyan 3. Sai wannan BNB shi ma total supply ɗin shi miliyan 200 ne. To ba ma total supply ɗin ba, circulating supply ɗin shi akwai miliyan 159 yanzu. Amma a yanzu haka, maganin da ake a yanzu haka, farashin shi a kasuwa ya doshi kusan naira 300,000 ne Duk ƙwaya ɗaya a yanzu haka.
A yanzu haka?
To su kuma a Remitano kwata-kwata bai ma kama kafansa a yawan total supply ba, duk sun fi shi.
To kaga ko zai
Sun fi shi, saboda BNB ya ma ninka shi a total supply. So shi Remitano ba wai maganan circulating supply din shi ba, total supply din ma gaba ɗaya miliyan 73 ne.
Yanzu dai kana tabbatar wa masu Remitano su sha kurumin su.
Su sha kurumin su sosai.
To, bari mu ajiye Remitano mu tafi ga wanda ake hasashe shi ma nan da wata ɗaya ko kwana 30 da wani abu kenan, wato Satoshi. Shi ne zaka ce ma jama'a masu yin Satoshi?
Eh, to shi Satoshi gaskiya project ne, babban project wanda ni tun da nake a harkar crypto ban taba ganin project irin Satoshi ba, saboda abubuwan da ya zo da shi wanda ana ce mai trilemma. Wannan triangle din duk zaka ga blockchain da suke kasuwar crypto, da kan blockchain na Bitcoin, Ethereum, Solana, Polygon da BNB blockchain, dukkansu za a ga su suna da abu biyu ne, ba su da na uku. Ba wani blockchain da ya hada abu uku yanzu a duniya sai Bitcoin din Satoshi. Shine security, decentralization, sai kuma scalability. Bitcoin yana da security, yana da decentralization, amma bai da scalability, ko kuma in ce scalability din shi kaɗan ne, kuma bai da smart contract.
bai kai
Kaga Ethereum shi kuma yana da security, yana da scalability, amma kuma bai da decentralization. So shi blockchain na Satoshi kusan upgrade ne na Bitcoin, saboda dukkan wasu alamomi sun nuna cewa masu Bitcoin su suke da Satoshi. Sosai kuwa, duk alamomin da za a ba a gane cewa suwaye masu wannan project din, to ya tabbatar cewa wanda suka yi Bitcoin su suka yi Satoshi. Akwai abubuwa da yawa wanda na farko, kaga wanda suka yi Bitcoin anonymous ne har yau, ba a san su ba.
Haka su ma wanda suka yi Satoshi nan anonymous ne.
Duk wannan shaci faɗi ne, sunayen da ake kira kawai duk.
Duk kawai ba wanda ya san, ba wanda zai ce ma ga wanda ya Bitcoin. Haka yanzu ma Satoshi ba wanda ya isa ya ce masu wani ne suka yi shi.
Amma ya aka yi sauran duk an san da suka yi su wannan kuma?
Sosai, ainihin decentralized din kenan. Yanzu kaga yanzu ba fata muke ba a blockchain na Bitcoin ya samu matsala, ba wanda zaka je ka kama yanzu a duniya. Shine ana so a ba mutane dama, ka gani, su samu dama decentralized, ba wanda ya isa ya juya masu dukiya. Kamar kaga da na ce ma a Ethereum bai da decentralization, ai an san CEO din shi, Buterin Vitalik, an san me shi. A Binance an san me shi, CZ ne. Kaga kwanan baya da aka kai masa attack, aka kwashi coins na kusan dala miliyan 600. Kaga duniya ai an ma CZ ca. So yanzu in irin wannan ta faru da Bitcoin, ba wanda za ka kama. Ba wanda za ka kama. So shine decentralization. So sannan kuma Bitcoin blockchain din shi bai da smart contract. Ma'anar smart contract, a ce kai yanzu zaka ƙirƙiri wani project, baka da ƙarfin ƙirƙiran blockchain, to yaka ce to bari ka ɗora a coins ɗinka akan blockchain ɗin wani. To Bitcoin bai da wannan.
Ba shi da wannan.
Ba ɗora mai, bai da smart contract, ba wani abu da ke hawa kan shi, ko coins ko wani app da ake ƙirƙira haka, ba abin da ke. Amma shi Satoshi yana da shi, shauran blockchain ɗin ma suna da shi. So amma babban abin da yake da shi shine fully decentralization ɗin nan. Sannan akwai abubuwa da suke tabbatar da wanda suka yi Bitcoin su suke da Satoshi. Akwai Genesis block wallet address na shi Satoshi Nakamoto. Idan mutane suka shiga cikin Satoshin su, su shiga white paper, su je can ƙarshe, za su ga wallet address ɗin a ƙasa. Wanda wannan wallet address ɗin, in ka shiga Google ka rubuta Satoshi Nakamoto Genesis block wallet address, abinda Google za su, wallet ɗin da Google za su baka shine akan Satoshi. To wannan wallet address ɗin shine wallet address na farko da aka fara transaction Bitcoin da shi. So yana nan a cikin Satoshi.
To amma me ya hasashen mutane cewa shi zai fito da daraja? Ba kamar yadda ake taimaka su wani.
Eh, abin da yasa ake hasashen zai fito da daraja, akwai abubuwa da suka nuna haka, su kansu masu project din sun nuna haka. So babban abin da suka nuna wanda mutane suke ta sawa zai fito da daraja shine a white paper ɗinsu suka ce wannan coins ɗin zai zamana fuel gas fee ne. Ma'ana duk wani abu da zaka ɗora akan blockchain ɗin, to ba wani kuɗi za su karɓa a hannunka ba, he dai ka si wannan coins ɗin Satoshi nan, shi za ka bayar a baka space akan blockchain ɗin ka ɗora abin da za ka ɗora. Sannan kuma za a ringa payment da shi, za a ringa payment. Duk da dai wannan ba abu ba ne wanda yanzu yanzu ana yin launch za a fara shi, za a ringa yin payment.
Zai ɗauki lokaci.
Eh, sai suka ce their function and value are equivalent to Ethereum. Function da value ɗin shi yana daidai da Ethereum. To kaji wannan babban abin da mutane suka yi.
Wato amfaninsu da darajarsu.
Yawwa, yana daidai da Ethereum. So wannan cewa da amfanin shi da darajar shi yana daidai da Ethereum shine babban abin da mutane suka riƙe. To sai suka yi updating white paper ɗin, sai waccan maganan ba su cire ta ba, amma sun mata gyara. Sai suka ce their function and value are similar to Ethereum.
Ok, suna kamanceceniya.
Suna kamanceceniya. So still dai har yanzu suna nuna cewa wannan coin ɗin fa zai yi daraja, amma ba wai zai fito a darajan Ethereum ba ne, mutane su sani. Ba wai tashin farko zai fito a darajan Ethereum ba. So kuma in ma ka ɗauki wannan cewa lalle abin da suke nufi kenan zai fito a darajar Ethereum, ai cewa suka yi equivalent to Ethereum. Su kuma Ethereum da yake ai ba da wannan farashin ya fara ba.
Shi ma
Wataƙila da farashin da ya fara na farko shi ma coins ɗin zai fara. Amma babu wanda zai ce maka wai ga farashin.
Amma ana hasashe?
Ana hasashe.
Me hasashen da ake yi?
So yanzu akwai masu hasashen zai fito dala 100, akwai masu hasashen zai fito dala 1000, akwai masu hasashen zai fito dala 2000.
Yanzu a kai bari mu yi magana, to kai kanka tunda kana binciken su kuma kana ganin abubuwa, kai a tunanin ka kai kana
So gaskiya ni duk wani project da ma wai ko in sa kuɗi in siya ko in yi mining, akwai lissafin da nake mashi. Shine yanzu idan ka ce Satoshi zai fito a dala 100, so akwai mu abin da muke yi a harkan crypto, sai mu ɗauki total supply ɗin shi. Kaga yana da total supply 2.1 billion.
Biliyan 2 da miliyan 100. Sai aka ce 25% ne za a yi mining ɗin shi a waya a duniya. 25% ɗin nan kuma ya kama miliyan 525 da dubu 600.
Na'am.
To sai mu je, ai shi yana representing kuɗi ne, kuɗi a coins ne mai liquidity. To sai ka ce kan ma ka aje ma ragowar total supply ɗin shi, ka ɗauki circulating supply wanda yake hannun mutane wanda za a yi mining. So in ya fito a dala 100, nawa za a sa mashi ya zama ne wannan ma dala 100n ma ka fara ma sani?
To.
Sai an sa mai dala biliyan 52 da miliyan a 560 kafin ya kai wannan farashin na dala 100. Sannan ka ce zai fito a dala 1,000, shi kuma sai an sa mai kuɗi na liquidity wanda ya kai dala biliyan 525 da miliyan 600.
Wai.
Wannan kuma wannan farashin, wannan kuɗin da za a samu gaba ɗaya kasuwar crypto, kuɗin da ke kan kasuwar crypto, coin market cap, market cap da yake kan coins da ake da su, kaga a duniya gaba ɗaya ana da coins 21,000, kuɗin da ke kansu gaba ɗaya tiriliyan 1 ne da biliyan 60.
Gaba ɗaya.
So kaga sai an raba wancan kuɗin rabi, an sa mai rabi, sannan zai zama wannan farashin.
Gaskiya sannan.
Sannan kuma in ka ce zai fito a dala 2,000, to sai fa an sa mai adadin kuɗin da ke kan coin market cap gaba ɗaya. Duk wani kuɗi da ke kan kowane coins sai an ɗauke shi an sa ma Satoshi, sannan zai fito a dala 2,000. To dole sai mutane sun san wannan lissafin. Rashin sanin wannan lissafin shi yasa mutane suke ta zuwa suke faɗan maganganu akan kuma abin da ba su sani ba.
Shaci faɗi kawai, eh.
Sannan kuma bayan kayi wannan, tunda mutanen nan baka san su ba, kuma ko ka san su ai baka san abin da suka mallaka ba. Watakila suna da wannan kuɗin da za su iya sawa ya fito a wannan farashin. To sai ka tambayi kanka, shin za su iya ɗaukan gaba ɗaya wannan kuɗin su sa mashi? Shi coins abin da ake dubawa ba wai nawa zai fito ba, a'a, me zai zama gaba.
Shi ma abin
Shine abin da ake duba. Saboda ni yanzu gaskiya, kamar yadda ka tambaya akan hasashen da nake, ni ban ma Satoshi hasashe na wai kuɗin ko a dala 1 ban taɓa mai hasashen zai fito ba. Saboda dalili, saboda ni ko a nawa ya fito ba wai ina burin in sai da shi ba ne yanzu. Akwai wani abu da suka fito da shi wanda shine babban abin da zai bashi a daraja. Akwai wani abu da ake cikin mashi DPoS a harkan crypto, akwai kuma POS, a proof of stake. Shi kuma DPoS shine delegated proof of stake. To yana da harkan delegating. Shi wannan da za ka yi wannan delegating da suka fito da shi shine abu wanda bayan an gama mining na waya ɗin nan za a fara shi, saboda su gaba
Network ne lalle babban zance. Magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, marar rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, ko kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna.